Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kashi na 114. Wanda marubuciya Umma Ma'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya ƙarasa zancen yana kallon cikin idanunta da suka yi wani irin mutsi-mutsi tana kallon shi. Bai jira amsar ta baya ci gaba da cewa, amma duk da haka na karɓi shawarar da kika kawo na dawo da ita kusa da mu. Don haka na ga ranar Juma'a zan tafi Maiduguri. Sai kawai mu zo tare, amma ba ɗakin 'yan aiki za ta zauna ba. Ɗakin 'yan aiki na 'yan aiki ne, ita kuma matata ce. Don haka za ta zauna a ɗakina kafin a samu gida nan kusa. Zurub Sofi ta miƙe daga kan kafafunsa, jikinta har mazari yake, ta fara cewa, wallahi Hamza baka isa ba, baka isa ka mayar da ni wacce ba ta san kanta ba. Dan ka je an faɗa maka ƙarya da gaskiya shine za ka hau kai kuma ka zauna ba bincike ba komai. Ni nan na san har gidan da ta yi rayuwa a ciki tana sheƙe ayarta. Yan iskar samarin garin Abuja kaf ɗaya ɗaya ne ba su kwana da ita ba. Don haka wallahi ba zan yadda ina zaman zamana a kwaso min ciwo a yarba min ba. Sai dai ka zaɓa wallahi, ko ni ko ita. Da sauri ta juya har tana tuntuɓe, komai yana shirin kwaɓe mata. Dole ta yi yunƙurin ɗaukar mataki mafi tsauri da zai kawo mata ƙarshen komai. Mutanen Maraɗi sun juya tare da Falmata da Hajja a ƙarƙashin rakiyar Amne da Zainab. Waɗanda kwana 2 kawai za su yi su wuce Chadi. Amne za ta je yau danginsu na can gaisuwar bangajiyar biki tare da godiyar hidindimun da suka yi musu. Sun samu tarba mai kyau da ya shafi wajen kwana tare da cima masu kyau da kuma tarin girmamawa daga bayi da hadiman gidan sarauta. Daga Hajiya Umma kuwa babu yabo babu fallasa, tun zuwan su sau uku kaɗai ta zauna da su waje ɗaya. Ranar farko zuwan su da kuma shekarun zuwan su da suka je gaishe da mai martaba, sai kuma yau da suke yi mata bankwana. Nan ma kadaran kadaran suka gaisa, Amne ta danka mata amanar Falmata. Tana sake jaddadawa akan aiki wanta saboda yarintarta kada a bar ta da kangin kanta. Amsa da Hajiya Umma ta bayar ya sanya Amne jiki, domin kuwa cewa ta yi, ɗa'ai na kowa ne, ita kuwa ɗabi'a ta mai ita ce, hali kuma shi ke samar da gurbi. Babu shakka Amne ta amsa mata. Tafiyarsu ta karya zuciyar Falmata yadda ba za ta bata zata ba, ta ringa kuka tana hango kanta rayuwar da za ta yi a cikin wannan makeken gidan. Alhalin shi wanda take zaune domin shi bai ma san da zuwan nata ba. Tun bayan tafiyar su sai Falmata ta zama shiru koyaushe tana cikin babban ɗakin da aka mallaka musu ita da Hajja, wanda yake cikin falo na farko a shiyar. Abin da ke fitar da ita gaishe da Hajiya Umma da suke zuwa kullum safe ita da Hajja, daga sun dawo ba ta kuma fita sai kuma wata safiyar. Bayi biyu da aka ware mata suke hidimar abinci tare da abincinta tare da kula da tsaftar ɗakin da take. Babu abin da take daga zama sai kwanciya. Baki ɗaya rayuwar ba ta mata daɗi, ga zatanta ita sun iso za ta samu ko da damar da za ta dinga yin waya da biya Maraɗi Yusuf, sai ta tarar a rayuwar masarauta ba yadda ta saba ba. Kowa a cikin gidan bisa umarnin na sama da shi yake aiwatar da lamura. Duk yadda Siyama da Aisha suka so su ɗan dinga jan ta fira zuwa falo ta yarda, ta haka suka ƙyale ta lokaci-lokaci. Siyama kan shiga ɗakin su gaisa, sannan su ɗan taɓa hira saboda gidan sarauta suke, ko me kake idanu na kanka zai iya zama abin magana ko magorantawa.
A ce kullum ita ke zariya siyar wajen Falmata a matsayinta na kishiyarta. Ita kuwa Aisha daman bata cika zaman gidan ba saboda tana shirin kammala karatunta, don haka Falmata kaɗai ce ya mata yawa. Har gara a ja da daman ita bata ɗau zaman ɗakin ba ficewarta take can shiyar bayan gidan su sha hirarsu, duk da cewa ba wai aiki take ba. Yau tun safe ta tashi da ciwon baya da kafafu saboda cikin kwanaki biyun abin da ke cikinta ya fara mata nauyi gayan motsi da yake, don haka sai ta gagara ko zuwa gaishe da Hajiya Umma kamar yadda ta saba. Ta yi kwance lamo tana jin yadda abin da ke cikinta yake curewa gefe ɗaya. Haje ita ɗaya ta tafi gaishe da Hajiya Umma, ita ma ba wani saka mata fuska gimbiyar take yi ba. Ato Hajiya Umma ce fa diyar saraki, matar sarki. Hajiya ta so ta sanar da Hajiya Umma rashin jin daɗin da Falmata take fama da shi yau, sai da yadda ta yi hukuntar da ita yasa ta gaza shigar da batun Falmatan, ta ga sai umarni take bayarwa ga bayi, ga alama da yi wani shiri na musamman ake yi yau a gidan. Da haka sai Hajiya ta miƙe jiki a sanye ƙasa-ƙasa ta ce, bana iya da wannan gurfanan ba, kamar wani mai neman gafara, ba lafiyar ƙafa na cika ba, a ƙare ƙalau wannan bautar mai ciwo, ai ni ba siyo ni aka yi ba, don haka ba baiwa ba ce da za a ishe ni da wani kabiri. Duk na gundura da zaman gidan babban soja, Allah ya baka lafiya mu samu mu koma gidanmu inda muke a sake ba wata takura. Bata koma ɗakin ba sai ta fita can inda ta saba hira cikin bayi, amma yau sai bata same su sun yi sansanin hira ba kamar yadda suka saba, sai shiga da fita kowacensu take yi akan ayyukansu, hankalinsu bai kanta. Ɗan zaman mintoci ta yi ta miƙe domin komawa ciki, kan hanyar ta suka ci karo da babbar baiwar da take kula da shiyar abincin gidan, wanda shekaru akalla za su yi sa'o'in juna. Bayan sun gaisa, har Hajja ta gota sai ta bawa ta dawo da baya ta yi ƙasa-ƙasa da murya tana leƙen baya ta ce, Hajja, da fatan kin taya uwar gijiyar ki shiri ko? Dan kuwa kin san ɗiyan yanzu ba irin mu ba ne masu da kufa bauta wa miji. A dan jahilci Hajja ta ce, shirin mai fata bawa? Kama haɓa ta bawa ta yi tana ɗan karkata kai ta ce, kada dai ki ce min uwar gijiyar ki gimbiya ba ta sani Yarima na dab da shigowa masarauta ba. Don kuwa a halin yanzu ma suna mai zuwa yammaci kuwa suna suke shigowa nan. Da hannu biyu Hajja ta dafa ƙirji, muryar tana bayyana mamakin ta ta ce, dan Allah fa ta bawa. Amma makance ta ci gaba da cewa, yo ina kuwa muka sani muna zaune, ai tsayuwa ba ta ganni ba, dole ne yanzan komawa ciki, ke dai ta bawa na gode miki. A zaune ta tarar da Falmata tana marmatsa yatsun kafar da suke mata ziko, ba tare da ta ɗago kai ba ta amsa sallamar Hajja, wacce ita ma kai tsaye ta zarce ban ɗaki ba ta tsaya yi mata dogon bayani ba. Ruwa mai zafi ta tara Falmata da turarrukan wanka da ta tarar da su a wajen na musamman. A jere da wasu ma ƙila na wanka ne, ba na wanka ba ne, amma ita dai Hajja ta zuba ƙamshi gun ya cika ban ɗaki ya ratsa har waje. Fatima, ta shi je ki wanka maza maza, sama bai ganki ba yar nan. Hajja ta ce haka lokacin da take dawowa cikin ɗakin. Falmata da ta riga ta saba da sababin Hajja ta ɗan duba Hajjan tana komawa ta kishin gida a ƙasa ta ce, Hajja, duk yaushe ne wanka da safe, sannan kuma wanka da tsakar ranar nan ƙarfe 1 saura. Hajja, lafiya dai ko? Ta ce, lafiya lau sai alheri yan nan, domin kuwa yau ban ɗaki na ke dawowa babban soja. Baban mama, yau amaryar ke kike uwar ɗaki na, wankan taryar miji zaki. Da gaskiya ja Falmata ta tambaye ta tana miƙewa zaune, fuskar ta ɗauke da yanayi da tashi ɗaya ba a bashi matsayi ba. Bata jira Hajja ba ta amsa ta ci gaba da cewa, amma kuma ba wanda ya faɗa mana, ko maman Yumna ma ba ta faɗa min ba. Anya Hajja, da gaske ne wa ya faɗa miki? Tsaki ta ce, ai na ga irin ta nan, kewa ya faɗa miki kishiya?
Tana zama abar dogaro 100%. Wa ya ce miki ana ba da amana da amana baki ɗaya ga kishiya? Ni daman da ganin yadda take miki nan na san tsagwaron kisa ne kawai. Aikin ga shi da ta samu labarin dawowar mijin. Duk ta ɗauke kafa tana can ta dukufa tana shirya kanta. Ta bar ki baki saki. Yanzu ki maza ki tashi ki gyagije don waɗannan ƙananan murimurin. Kowace mai ciki sai tana yin su. Bai sa komai ba, ai ba cuta ba ce. Ki azamar yin wanka, ki fesa ado irin na shiga gasa. Ki tafi gaida mahaifiyarsa, daga nan ki zauna a falon ciki wajenta. Ta yadda daga ya sanyo kai falon zai ganki. Tunda kuwa dai daga yau daga ya iso gidan gaishe da ita shine abu na biyu da zai yi bayan gaishe da mahaifin shi. Kin ga ita siyamar take kowa da take miki kafar ungulu, kin riga ta ganin shi. Tashi mazauwar ɗaki na, ba a buri da sanyin jiki. Hajjani, dan Allah ki rabu da ni, kina ganin da yadda koyaushe muka je gaishe ta ɓata rai take yi, da kyar take amsawa sannan. Kafin ta karasa ce ta katse ta, banda abinki uwar ɗaki na, faɗan da ya fi ƙarfinka ai sai ka mai da shi wasa. Idan ta amsa yau da ƙyar, wata rana da fara'a za ta tare ku da ‘yan jikokinki. Ki yi haƙuri kin ji, inda ba a son ka nan arzikinki yake. Ki gwada mata ɗa'a sai ki ribace ta da kyawawan ɗabi'u, kin san su saraki ne, sai ana musu birgima kin ji ko. Turo baki Falmata ta yi ta ci gaba da cewa, sannan a shi ma ɗin ai bai ma san mun zo ba, tunda kin ga bai taɓa neman mu ba, gaskiya ni ba zan kai kaina wajensa ba, idan shi ya zo shi kenan, idan bai zo ba ma ni. Wannan karan asale Hajiya ta ce, to ai shi kenan, zauna ki ta jiransa nan, shi da ya yi jinyar ya zo ya gaishe ki. Iya gwamma tun da ni dai baki ɗauke ni bakin komai ba a zaman mu, ban isa baki shawara ba, ai shi kenan. Daga haka ta yi ficewarta. Bayan fitar Hajiya ɗakin dai duk jikinta ya sanyi, tunda take da Hajiya ba ta taɓa ganin ta yi fushi a haka ba, duk sai ta ji ba daɗi, don haka ta miƙe a hankali ta shiga ban ɗakin. Bayan fitowar ta daga ban ɗakin ne ta kwashi wajen mintoci 30 a ciki tana wanka. Jikinta ba kuzari ta zauna a kujerar gaban gadon. Har yanzu Hajja ba ta shigo ɗakin ba. Tunanin da yake nukurkusar ta ya sake yawaita yake. Da gaske yau yake dawowa amma bai neme ta ba. Tun rabuwarsu har yau bai taɓa jin kewar ta ba kenan. Shi yasa bai neme ta ba. Tunda Aisha ta ce suna yin magana a waya. Kuma ko bayan dawowarsu Maraɗi rannan da kunnen ta ta ji suna waya da Aisha. Kenan ita ce bai nema saboda baya buƙatar ta komi. To me yasa ita kuwa za ta damu da tunanin shi? Har Hajja za ta matsa mata ta shiri na musamman domin taryarsa. Har ruwan jikinta ya bushe ba ta shafa mai ba. Agogon ɗakin ta duba ƙarfe 5 da kusan rabi. Don haka ta miƙe ta sake komawa ban ɗaki ta yi alwala. Ta zo ta yi sallah azahar. Bayan ta yi darba ta miƙe a kan sallayar ba ta ci gaba da zama a kai tana istighfari. Lokaci-lokaci tana murza idanunta da suke mata milmil. Tunda ta yi wanka da alama sabulan da ta yi amfani da su wajen wankan sun fi ƙarfin lafiyar idanunta. Tana zaune har aka kira la'asar ba ta jinkirta ba ta yi sallar. Kawo lokacin rashin jin motsin Hajiya ya fara damunta, da haka ta miƙe ta buɗe babban wardrobe. Bango guda da aka zube mata suturanta. Ciki ta ɗauka wata doguwar baƙar riga ta sanya a jikinta ba tare da ta shafa ko hoda ba, sai ɗan mai da ta matsuka a fatarta. Dawowa gaban babban madubin ta ta tsaya tana duban kanta ciki. Ko cikinta ya bayyana a sarari ta cikin rigar ta tsirawa ido. Kunyar fita haka ana gane mata cikinta ya kama ta. Tsaki ta yi cikin ma duk ya bi ya hana mutum sakewa. Ta mita hakan lokacin da take cire rigar jikinta ta zaro wata doguwar riga hallau launin ruwan zuma mai duhu ta ɗan sirka da zane tsaye launin farar ƙasa. Rigar faffaɗa ce da take da rufaffen wuya sannan tana da ɗan nauyi kaɗan.
Lokacin da ta sanya a jikinta ita da kanta sai da ta ɗan murmusa saboda yadda rigar ta amshi zubin jikinta. Da ‘'yar ƙiba kaɗan sai cikin nata ya ɗan ɓuya a rigar. Rigar ba ta da mayafi, don haka ta ɗau wani babban mayafi launin farar ƙasar da aka masa adon duwatsu ta yafa a kai ta rufe mata jiki kirif. Har za ta matsa daga gaban madubin idanunta suka kai kan 'yan kunnayenta da ta taho da su daga Maiduguri. Ta cire su ta ajiye a nan, su ta kai hannu ta ɗauka. 'Yan gajeru ne ta maƙala su a kunnuwanta. A hankali ta sanya ɗan yatsa tana kaci mai ta shafe siraran labbanta marasa tudu. Takalmanta masu kama da silifa 'yan Madina amma daga Rochester suka taho da su ta zira a ƙafarta. Ta fito bayan ta shafe jikinta da humra da ƙamshi yake tashi kaɗan-kaɗan. Bayan ya ajiyar zuciya ta yi lokacin da ta fito falon ta ga ja zaune daga gefe da alama sallah ta idar. Da farahar jin daɗin ganin ta ta matsa kusa da ita kafin ta ce, "Hajja ta nan kike?" Ɗan waigowa Hajja ta yi kamar bata san da fitowar ta ba ta ce, "Eh, a nan nake." To sannu da hutawa Hajja, ni ma yanzu na gama shirin zan shiga na gaishe su yadda kika ce. Wannan karan Hajja ta ɗan saki fuska jin Falmatan ta ce za ta yi yadda ta saka ta, don haka ta ce, "Madalla, ko ke fa uwar ɗaki na. Maza je ki ciki ki zauna, idan son samu ne ma ki samu wajen da yake fuskantar ƙofar shigowa ki zauna, kin ji ko?" To Hajja, Falmata ta amsa cikin ranta tana gujewa rigimar Hajja ne, amma idan ba haka ba ba ta da wani niyyar zama ta yi a wajen. Da kallo Hajja ta bi bayan ta cikin ranta tana kakkarɓan wannan riga. Tana mararin wannan rigar da Falmata take tasa ta baki ta yi kafin a fili ta ce, "Ana yi ya fi ba a yi, tsarkin mahaukaciya da kunu, idan ba ka ba wannan riga da kika sako ai ba ta da maraba da buhu." A tarare Falmata ta yi sallama a bakin falon daga inda take tana jin tashi mayaniya da dariyar mutane da alama akwai wasu baƙi masu ɗan yawa a ciki. Ɗan ta yi jin babu wanda ya amsa mata duk wadda ta san ana jinta. Sake sallamar ta a karo na uku. Sannan ta tsinkayo muryar wata mata daga ciki ta amsa. Ta haka ta sanya kafafunta a hankali. Da daidai suke mayar da hankalinsu kanta tana tahowa. Har ta karasa daga gefe kaɗan ta gurfano tana gaishe da Hajiya Umma. Wacce tun da ta shigo ta rage fara'ar da take yi. Kamar yadda ta saba amsa mata gaisuwar. Ba wata kulawa haka yanzu ma ta amsa. Tana janye ganinta daga kanta zuwa gefe kafin ta yunƙura tana barin wajen. Baki ɗaya zuwa wata ƙofa daban. A hankali ta waiga tana kallon sauran matan da suke wajen, biyu daga cikinsu. Kawai Ubbo ta gane da Ammi, sauran matan uku bata gane su ba. Amma dai suna mata yanayi da su Ubbo. Cikin nutsuwa ta gaishe su a kunnenta, Ammi ce kaɗai ta amsa da mutunci. Sauran matan sama-sama suka amsa, ita kuwa Ubbo ko amsawar ma bata yi ba. Fitowar Siyama daga ɗakin Umma ya sa ta ɗago kanta ta ce, "Wannan fa." Ta ce, "Anti, wannan fa kamar ya fi zama a jikina ko?" Ta ƙarasa zancen tana ɗan yin juyi cikin dakakkiyar sharda. Wacce ta sha aiki aka yi mata ɗinkin doguwar riga. Nan take wajen ya ɗau ƙaramar sowa suna yaba kyawun da ta yi. Cike da furgewa Falmata take kallonta tana murmushi sosai. Ta yi mata kyau kwalliya ta kuma ƙayatar da ita. "Kin yi kyau Maman Yumna," muryar Falmata ta ratsa wajen. Da sauri Siyama ta waiga inda ta ji tashin muryarta da farkon fitowarta wajen, bata lura da wanzuwarta a wajen ba. Tana murmushi ta karasa kusanta kafin ta ce, "Fatima, na gode sosai, yaushe kika shigo?" "Yanzu na zo," ta amsa mata a taƙaice. Murmushi ta yi kafin ta ɗan yi ƙasa da murya da Falmatan ce kaɗai za ta iya ji ta ce, "Yau Yarima biya Maraɗi ke dawowa, da fatan kin masa shiri."
Da yanayi na rashin son magana sosai Falmata ta girgiza kanta kawai tana janye ganinta daga kan Siyama ta sunkui da kanta ƙasa duk jinta take a takure sakamakon kallon ƙasƙancin da ta lura matan wajen na jifanta da shi. Muryar Ubbo ta ratso wajen da take cewa, "Siyama, ki maza ki shirya mana, kin tsaya inda bai dace ba, kin san fa mijinki na dab da shigowa, kin kuma san ke tauraruwa ce ba tururuwa ba. Ke tauraruwa mai hasken alkhairi ce ba tauraruwa mai wutsiya ba." Cikin sanyin jiki Siyama ta juya fuskar ta ɗauke da yalwataccen murmushin jin daɗin yabo mai kama da kirari da Ubba ta yi mata, sai dai gefe guda tana jin wani iri da shagwaban da ta lura Ubbo ta yi wa kishiyoyinta. Har ta yi taku biyu ta waigo Falmata wacce kanta ke sunkuye har lokacin ba tare da ta iya haƙaƙe halin da take ciki ba. Ta saita muryarta sama kaɗan kafin ta ce, "Fatima, taho mu tafi ki sauya waɗannan kayan. Akwai irin na jikina da dai min yawa, na san za ta iya yi miki daidai tunda kin fi ni ƙiba, kuma launin zai amshe ki. A hirɗinki da arawa kishiya sutura, solobiya wacce ba ta da wayo, ita ba ta da sutura ne ta ratayo ga tsumma a jikinta, ta taho mana nan tana bari muna jin tsamin gwanjo. Ko da shike ba laifinta ba ne, nan gurin ta ƙure kenan. Talaka daman yaushe yunwa cikin nashi ya lafa, bari ya san suturar da ta amsa sunan sutura. Bar ta cikin tsummo karanta shi ya fi dacewa da ita. Da yanayi na rashin jin daɗi tare da cakuɗuwar tausayi Siyama ta juya ga Falmata. Lokacin da take miƙewa tsaye ta yi saurin riƙo hannunta tana cewa, "Ki haƙuri ƙanwata, mu tafi na sauya miki kaya, kin ji ko?" Idanunta cike da ƙwalla wannan karan cikin wani irin yanayi ta zama hannunta daga riƙon da Siyama ta mata tana ƙoƙarin danne hawayen da suke neman ɓullowa ta ce, "Na gode Maman Yumna, sannan ba sai na sauya kayana ba, na jikina ma masu tsarki ne kuma kyauta ce daga mijina masoyina. Don shi na saka don ya gani ya ji daɗi ba domin na zama tauraruwa ba. Ina so ya gani da sura ta a jikina don ya san cewa na yaba da kyautarsa." Ɗan murmushi ta yi kaɗan tana mayar da ganinta kan Ubbo daga inda take tana hango ɓacin rai akan fuskokinsu da take iya gani dusu-dusu. "Na gode sosai Maman Yumna," ta sake faɗin haka lokacin da take barin wajen. Ba ta ganin su sosai saboda idanunta da suke cike tab da ƙwalla ga kuma zugin da suke mata. Bata tarar da ja inda ta bar ta ba, tana zaton tana ɗakin su a yadda zuciyarta take. Yan so take ta samu waje ta ɓuya ta yi kuka ciwo ke sassaƙar raunin zuciyarta. Daman tana kusan jiran kaɗan take. Don haka karan farko tun zuwan su gidan ta fito ta ɗau hanya ba tare da ta san takamaimai ina ta nufa ba. Bata kuma damu da bayin da suke binta da kallo ba. Har wasun su na yin kuskus ba so take yi ta yi nesa da mutane. So take ta yi nesa mutane ta samu maɓoyar yin kuka. Cewa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.